أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ɗaukacin mahalarta wannan mazauni wanda aka shirya shi don Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ko yaushe godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba za ta gushe ba, diba da cewa ko yaushe ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala a kanmu ba su tsaya ba. Kuma godiya ga Allah akan ni'ima shine ke warantun wannan ni'imar ta zauna ta dawwama tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ashkuru qaidun ni'amati. Godewa Allah shine da baibayin da ake sanya wa ni'ima a ɗaure ta ba za ta gudu ta barka ba. In dai Allah ya maka ni'ima ka gode, to ka tabbatar da wannan ni'imar. Bayan nan kuma kana neman Allah zai ƙara maka, domin ya ce wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi sanarwa cewa duk mutumin da lallai in kun gode wa Allah akan ni'imomi, ya ce lallai na rantse da izzata da buwayata zan ƙara muku. Amma idan kuka butulce, a nan wala in kafartum yana nufin butulci ne. Idan kuka butulce wa ni'ima, dan idan an fassara shi da kafircewa, to ana nufin kenan musulmi mumini ba a wajabta masa godiya ba, ko kuma a'a, ba wani abu da ya rattaba akan shi idan ya ƙi godewa Allah. Dan haka wala in kafartum sai zau butulci ake fassarawa. Idan kuka yi butulci, inna azabi la shadid, haƙiƙa azabata mai tsanani ce. Ashe wajibinmu ne ko yaushe mu yi ta godewa Allah Tabaraka wa ta'ala, diba da cewa ni'imomin Allah a kanmu ba su taɓa tsayawa ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Babbar ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai wa mutum ɗan adam shine ya samu Annabi Muhammadu. Idan ka samu Annabi Muhammadu, shi dai a babin kyauta ba kyautar da Allah zai wa mumini, kai zai wa ɗan adam ma, fiye da ya bashi Annabi Muhammadu. Allah da ya tashi bayyana mana ya kyautar Annabi Muhammadu take a wurin shi, sai ya jinjina ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan. Allah ya gama yi wa muminai baiwa, ya ƙure malejin baiwar sai da ya kai ta ƙarshen bango. Aka ce wace baiwa ce wannan ya Ubangiji, wadda kake ce ka ƙura malejinta, ma'ana bayanta ba wata kyautar da za a yi maka wadda ta wuce wannan? Ya ce iz ba'atha fihim rasulan, da na aiko musu wannan annabin nan wanda duk annabawa suna dako akan zuwan shi ne, ya zo su bi shi. Ta maganan Bahaushe, mai wuri ya zo, mai tabarma ya naɗe. Daka Annabi Muhammadu shi ne mai wurin da ya ara wa annabawa suka shimfiɗa tabarmunsu, suna jira da ya zo su naɗe ne. Wanda ya shimfiɗa tabarmashi a wurinka har ya gama uzurin shi baka zo ba, shi kenan shi ta rufa. To haka annabawa Suka yi ta shimfiɗawa, lokacin tashin su yayi su tashi su naɗe tabar masu su wuce. Mai wurin yayi musu karamci, yayi bari shi ne ya zo a ƙarshe. Ko da yake zuwan manzan Allah a ƙarshe irin zuwan mai shirin tsakiya ne, ko in ce mai shirin carbi. Mutane yanzu ba san tsakiya ba. Idan wanda zai shirya carbi ya zo ya jazare, ƙwayar da zai fara sakawa ta farko ta yi ƙasa. Idan ya ta jerawa, in ya ta jerawa, idan ya ƙare, in ya ɗaga, wacce ce a ƙarshe? Wanda ya fara sawa. Ban san ko an gane ba. In ya gama jerawa ya ɗaga, wanda zai gani a ƙarshe ita ce wanda ya fara sawa. To zuwan manzan Allah da ya zo a ƙarshe, ma'ana saboda shi ne farko, kasancewar shi farko, sai aka ga a lissafin kamar shi ne ƙarshe, alaihi salatu wassalam. To wannan idan Allah ya baka Annabi Muhammadu, ya ƙure maka baiwa. To kai kuma da Allah ya ce in na maka baiwa ka gode, sai in ƙara ma. To wanda Allah ya bashi Annabi Muhammadu, shi kuma menene godiyar da zai wa Allah? Shi dai Allah ya sallame ka da ya baka Annabi Muhammadu, ya ƙara kyauta, sai ce amma in na ma ni'ima ka gode. To kai da aka baka Annabi Muhammadu an gama, shi Allah ya sallame ka, amma ya ce yanzu yana buƙatan godiyanka, ko in ce ya wajabta maka godiya. Allah baya buƙatan komai wurin kowa. Da haka yadda na yi ta'abirin kawai, ka san mafi yawa Hausa tana warantin ka faɗi abin da ba haka kake nufi ba. Na ce Allah yana buƙatan godiya a wurinmu, ba dan da ma'anar Allah yana buƙata ba ne. Shi ghaniyun anil alamin, tabaraka wa ta'ala. Da haka yana nufin ya wajabta maka godiya. To mu da Allah ya ba Annabi Muhammadu, menene godiyar da za mu wa Allah? To godiyar da za mu wa Allah shine litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Na fari, mu gode wa Allah, mu imani da Allah, shine godiyar da za mu yi wa Allah da fari. Idan muka yi imani da Allah, litu'minu billahi wa rasulihi, sai mu imani da Annabi Muhammadu, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, sai mu girmama Annabi Muhammadu, mu ji nauyin shi a kirazanmu. In mun yi haka, mun hau hanyar godiya. Daga nan sai bi, dan ba za ka iya bin wanda baka girmamawa ba. Shi ya sanya soyayya ake ƙaddamarwa da girmamawa kafin da'a. Ba za ka iya yi wa wanda baka so da'a ba, ba zai yi ba. Duk wanda baka so, baka girmama shi, ba za ka yi masa da'a ba. Har yanzu abin da mutane ba su gane ba, soyayyar nan da girmama wannan, ganin kima da ganin girma, shi yake warantin a iyawa Annabi da'a. Duk masu cewa ba maganan soyayya ba ne, maganan da'a ne, ya za ka iya yi wa wanda baka ganin girman shi da'a? Amma da ake cewa ai don kun ce kuna son shi, ai ba ai biyayyar akewa. Ba za ka taɓa raba masoyi da biyayyar masoyin shi ba. Wannan wani abu ne da lazimi ne da marzumi. In dai an samu soyayya, an samu girmamawa da ganin kima, kar ka tambayi maganar da'a, an riga an yi. Misalai suna nan da yawa. Yau idan mutum ɗan ƙwallo ne, yana sha'awan ƙwallo, idan yana son wani a wani club, to za ka ga in misali nake yi, sai aka ce wane masoyin Messi ne. Messi a wani club yake? Eh, Miami. To ɗan Miami ne yana son Messi. In dai soyayyar ta ratsa shi, ta yi sarayani, riga sai irin ta 'yan Miami zai sa, kuma mai goye da sunan Messi. To idan yana zuwa filin ƙwallo wajen buga ƙwallo, jiya da daddare sai ya ga Messi ya yi wani style a TV, in Allah ya yadda yau da yamma in ya je wajen training, yadda duk zai ya gwada irin wannan style ɗin sai ya yi, in dai soyayyar ta ratsa shi. Haka ne ko ba haka ba?
Wani ya ce masa alamar san Messi shine kwaikwaye shi wajen buga ƙwallo? A'a, lazimi ne da malzumi ba sa rabuwa. Haka in an samu Annabi Muhammadu, an samu soyayyar, biyayyar ba sai an ce ka bi shi ba, ba sai an ce ka bi shi ba, ba sai an ce ka bi shi ba. Lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ma wasu mutane hukunci, sun yi rigima, suka kai ƙara wurin manzan Allah. Da suka kai ƙara, sai Annabi da ya saurari statement ɗin kowa, sai ya gane mai gaskiya, ya bashi gaskiya. Wanda yake baya da gaskiya sai ce, to kai abin da kai shine ba daidai ba. Da haka da suka fito, sai wannan da aka ce yayi ba daidai ba, wanda manzo Allah ce shine ba akan daidai ba, sai ce shi fa wannan hukuncin na Annabi yana ganin bai zauna masa ba, don haka ni na ma fi yadda a je a samu Umaru, da shi yayi hukunci zan fi yadda. Wannan mutumin sai ce mu je mana. Suka je suka samu Sayyidina Umar yana gida, suka yi sallama. Sayyidina Umar ya fito. Sai shi wannan mara gaskiyan sai yake ganin ai kamar gwaninta ne, girmama Umaru ne, ya nuna cewa Annabi ya yi hukunci amma shi ya zaɓi na Umar. Da haka sai fara magana yana kauɗi, ya ce yanzu muka baro wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kaji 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 abin da ya faru, amma dai gaskiya ni na ce na fi gamsuwa da hukuncinka. Ya ce ka fi gamsuwa da hukunci na? Ya ce i. Sai ce to jira ni. Sai shiga gida ya riko takobi, ya zo ce ka tabbatar ka fi gamsuwa da hukunci na? Ce to warka ga irin nawa. Sai ya sare shi da takobi. Daga nan sai wuce wurin manzo Allah, ya je ya ce wa manzo Allah, mutanen nan biyu da kai ma shari'a yanzu nan. Annabi ce i. Sai ce to ga abin da ya faru da su, na kashe ɗaya. Sai ce ya za ka kashe shi? Ce munafiki ne, munafiki ne. Ya ce a taya ka gane munafiki ne? Ce ai duk wanda za ka yi wa shari'a ka mai hukunci ya ce bai yadda ba, munafiki ne. Ana nan sai ga sako ya zo. Wannan yana cikin muwafaqatu Umar. Sai na Umar yana da muwafaqat, ya danganta da malaman tafsiri abin da suke faɗa, bai kasa 16 ba a Qur'ani. Ya faɗi abu a take aya ta zo ta yi goyi bayan shi akan wannan abu. To wannan ɗaya ne daga cikin muwafaqat. Sai ga aya, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Menene hulasa, ko in ce menene maghza, ko in ce menene natija a halan wasalin? Dan Allah a zauna a sama. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sharif, afwan maulana. Menene abin da ake so a tsinta a wannan ayar? Shi wancan na farkon da ke girmamawar shi da Annabi Muhammadu bata je har zuciya ba, shi ne har ya iya gane Annabi zai hukunce ce bai yadda ba. An fahimta? Sai na Umar da ke girmamawar shi da Annabi ta kai har zuciya, shi kuma ya gane wanda ma ya ƙi bin hukuncin Annabi, ba wai ka bi hukuncin, in ma ka ƙi bin hukuncin Annabi, hukuncin ka a kashe ka ne. Da Allah su biyun nan duka abin da suka yi bai faru ba sai bayan sun yi aya ta sauko, ba kafin aya ta sauko ba suka yi. Me nake son faɗa? Yi wa Annabi da'a. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Tinkan ta zo haka sahabbai suke, haka su na Umar suke, tinkan ta zo, saboda suna ganin girman manzo Allah. Wanda baya ganin girman, ba wannan soyayyar, shine yake jira har sai an ce masa masa da'a. Amma mai soyayyar, mai ganin girman, baya jira a ce kai masa da'a. Ban san ko an fahimci me nake nufi ba. Dan haka mutaba'atu sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama lazim ne da malzumi tsakanin soyayya da mutaba. Da haka idan soyayyar mu ta cika, shine tukuicin mu na farko da za mu yi wa Allah, godiya da za mu yi wa Allah ne ya ba mu Annabi Muhammad. Sai wannan mutabar, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kishin iyalin gidan shi.
Duk inda ya tsaya, abinda zai laluba a gefe ya kira su suna ina. In ka mu'amalance shi, duk abinda ka mai na mu'amala na girmamawa, sai ya nuna maka su, sai ce su ma kai musu. Shi ya sanya ya kalli Sayyidina Ali ya ce, Sayyidina Ali jinina ne. Ya yi maganganu a kan shi. Kulasar zancen, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Allah, duk wanda ya so Aliyu ka so shi. Allah, duk wanda ya ƙi Aliyu ka ƙi shi. Lokacin da za a yi mubahala tsakanin ahalal kitab da Annabi Muhammad, Allah ya ce to in abin nan maganan hujja da dalili ya ƙi kawo solution, to a yi rantsuwa mana. Qul ta'alau nad'u abana'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin.
Sassaka shehu.
Manzo Allah da aka ce qul ta'alau nad'u abana'ana, sai ya kirawo Al-Hasan da Al-Husayn. Wa nisa'ana, sai kirawo Sayyida Fatima. Wa anfusana, a madadin kanshi sai kira Aliyu. Da ya kawo su sai ce to wannan su suke matsala dukkan musulmin duniya. Aliyu ne a madadina, Fatima ce a madadin uwar dukkan mumini, Hassan da Husaini su suke masala dukkan mumini. Abna'ana Hassan da Husaini, nisa'ana Fatima, anfusana Ali. Ya kalle su ya ce Allah, wannan su ne ahalina. Allah, wanda ya so su ka so shi, wanda ya ƙi su ka ƙi shi. Da Allah ya ce a yi wa Annabi Muhammadu salati, ya ce shi ma Allah aikin kenan, mala'iku ma aikin kenan. Wa yake so ya zama yana koyi da Allah da mala'iku, shi ma ya mai da wannan ya zama aikin shi. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Da haka salati ga Annabi umarni ne daga Allah na wajibi. Amma manzo Allah da ya tsaya a wannan mawkifin, daga Allah ya yi umarni a yi wa Annabi Muhammadu salati, manzo Allah sai ya jawo ahalin gidan shi, sai ya kawo a wannan wurin, ya ce la tusallu alayya salatan batara'a, kar ku yarda ku yi min salati yankakke. Suka ce wanne ne salati yankakke? Ya ce salatin da ba ku sa alaye na a ciki ba. Don haka yana daga wani abu a nan wanda tsakanin mu ahlus sunna wal jama'a da Shi'a, a wannan gabar Shi'a sun fi mu gaskiya. Ko da yake ba da maganan gaskiya ya kamata in yi ta'abiri ba, tunda ba matsala ba ce ta wake da gaskiya waye ba da gaskiya, sai in ce dai Shi'a sun fi mu muwafaka da nasi, sun fi mu dacewa da nasi. Shi'i yakan yi salati ne tare da alayen Annabi, baya sa sahabbai. Sai ka ji ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, haka suke cewa. Mu kuma mukan sa sahabbai sannan mu ƙara da alaye. Duk duniya, duk duniya, la kitaban wala sunnatan, ba inda Annabi yayi tasarihi cikin salati ya sa sahabbai, babu, ba inda ya umarni, la kitaban wala sunnatan. Amma a sa alaye umarni ne daga manzon Allah. To amma kuma a ɗayan ɓarayin, tunda shi yasa nace ba matsala bace ta wake da gaskiya waye ba rashin gaskiya, tunda Annabi bai kuma ce kar a sa sahabbai ba, in ka sa su ba laifi. An dai fahimci cewa wani annabawa ma ana sa su a cikin salati tunda aka sa alaye. Me nake son faɗa din nake ta wannan yawon? Dan in ce maka bayan ka so Annabi Muhammadu a matsayin tukwici, ka girmama manzon Allah, ka bi shi a babin godiya ga Allah akan ni'imar, to kuma sai ka dawo ka so ahlul bait, domin Ƙur'ani ya tabbatar da haka.
Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Abin nan da na yi muku na alkhairi, ban ce ku saka min da komai ba. In har akwai wani abu da zan ce ku yi min na tukwici, shine ku so iyalin gidana. Don haka har yanzu ina tuna mana wajibinmu na godiya wa Allah akan babbar kyautar da ya marta Annabi Muhammadu. Wannan duka ina shimfiɗa, ba shine maudu'in da aka ce in magana akan shi a wannan taron ba. Amma dai tunda muna tunatar da 'yan uwanmu cewa mu ƙara godewa Allah, shi dai Allah ya riga ya gama duk abin da zai mana da ni'ima tun da ya ba mu Annabi Muhammadu. Yanzu mu ake jira mu ko mai ada'in wajibinmu na godiyar wannan ni'imar. To shine nake tunatar da mu abubuwan da ya wajaba su zame mana mun lizamce su a babin godiya wa Allah. Idan muka yi waɗannan abubuwan, muka so manzo Allah, lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa tuqiruhu wa tusabbihu bukratan wa asila, muka yi masa da'a, muka so ahlul bait, mun yi ada'in wajibinmu na godiya. Sai kuma mu zauna mu jira ƙari da Allah zai mana. To yau wala in shakartum la azidannakum, sai Allah ya ba mu Annabi Muhammadu, sai muka gode, sai ce tunda mun gode zai ƙara mana. Yanzu akwai wani abu kenan da muke jira Allah ya ba mu wanda ya fi Annabi Muhammadu? To menene ma'anan ƙarin? Tunda shi ya ce in mun gode sai ya ƙara, me ma'anan ƙarin? To me zai ƙara mana? Sai ya dawwamar mana da wannan soyayyar, shine ƙarin. Ya bar mu da Annabi Muhammadu a nan duniya, mu rayu, mu mutu da wannan soyayyar, mu tashi tare da shi, shine ƙarin. Ƙarin duka a cikin annabin ne, minhu ilaihi ne, ba wajen shi ba ne za a je a yi ƙari. To muna fata Allah ya mana ilhamin godiya, Allah ya amsa mana daga gare shi, kuma Allah ya mana wannan ƙarin da ya mana a cikin Annabi Muhammad, wanda ya mana alƙawarin zai mana in mun gode. Maudu'in da aka ce in magana akai shine maudu'i biyu aka haɗa, wai maganan ilmi da kuma makotaka. Zan ɗan yi magana a gurguje akan kowanne. Na farko, ilimi. Wato zan iya cewa ilimi shine kamar ruhin rayuwa ga baki ɗayanta. To amma mu sani, a duk duniya ba jahili, duk duniya ba jahili. A wani definition ɗin, a wani tarifin, duk duniya ba jahili. Idan muka fahimci akwai jahili a duniya ko akwai wanda ake buƙatar ya je yi ilimi, to sai dai in mun ayyana wani ilimi ake nufi, wani ilimi ake nufi. To sai mu duba wannan ilimin da ake nufi, wane yana da shi, to ya zama malami a wannan fannin. Ba ya da shi, to ya zama ba malami ba, sai a ce ya je. Amma abin da ya sa masu a ta'arifin in education suka ce shi ilimi, za ka iya cewa duk ɗan adam ɗin da ka gani a duniya malami ne ta wani ɓarayi, za ka iya wannan tarifin haka. Ko kuma ka ce duk ɗan adam ɗin da ka gani a duniya jahili ne ta wani ɓarayi, shi ma za ka iya tarifin haka. Me suke nufi? Sai su ce yau in aka ce ga malamin jami'a, professor ne ko doctor ne, babban malami, duk girman da ake bashi a wannan ɓarayin, ana ce malam wane, dakta wane, professor wane, a ɓangaren shi ne. Kar ya yi tunanin shi kaɗai ne mai ilimi a duniya. Yana nan wata rana zai ɗau mota shi ya fara tafiya ta lalace, sai ya nemi makaniki. To kaga a yanzu ya zama jahili a nan. Wane ne profesan fannin makaniki?
Sassaka shi.
A lokacin da kake kallon makanike jahili, bai san komai ba saboda ba iya koyarwa a jami'a, shi kuma radda ka zo ka faɗa ko mashi zai gyara motar karen nan, kuma duk abin da ka sifanta shi da shi na jahilci zai rama a kanka.
Gaske.
Shi yasa ake ba da kissa wanda za ta gaskata wannan maganar, cewa wani malamin jami'a, professor ne ko dakta, sai tafiya ta kama shi. A hanyar tafiyar shi dole sai ya bi ta jirgin ruwa. Sai ya zo zai hau kwale-kwale, ya tambaya nawa ake biya, aka faɗa mar, sai ya biya. Da ya biya sai aka ce bismillah ya hau. Mai kwale-kwale ce bismillah ya hau. Sai ce ba ba shi receipt ba, ya zai biya kuɗi ba receipt? Kaji ɗan boko. Mai kwale-kwale ce Allah ya ce menene receipt? Baka san receipt ba? To ya me zai ba da tabbacin cewa na biya? Sai ce ni fa ka ba, ai ni ne tabbas ka biya. Ta shi bai yadda ba, shi sai an ba shi receipt. Ya ce wallahi to bai san receipt ba. Sai kama faɗa, kun karar da rayuwarku a banza cikin jahilci, kuna nan daji jahilan. Ya ta goranta masa jahilci jahilci. Da ya gaji da ce masa, malam, za ka hau in ƙetara ka ko kuma baka shirya ba in bai da ma kuɗin ka in shiga zarafi na? Ni wannan surutun duk ba amfana ta ke ba. To ba yadda zaɓi na biyu, sai ya hau, amma yana kai yana ta faɗa, sai da suka tsakaita ruwa, ta ko ina ruwa ya zagaye su. Sai ce wa profesa, to yanzu ilimin kowa ya ƙwace shi, ni da na ƙarar da rayuwata a jahilci na shiga ruwa, ga ka ga kwale-kwale, kai mai ilimin sai ka tuka ku sauka lafiya. Sai tsalle sai dira ruwa. To kuma sai kama ihu, sai da ya dabbatar wa kanshi cewa kai ne malam, ni ne jahili. Sannan mai kwale-kwale dawo ya ce ku daina rena baiwar Allah, in ba mu zauna a nan ba ta ya za ka ketara?
Wane mutum? Sassaka shi.
To idan aka ce mu yi magana akan falala ilimi in general, sai mu ce to nan ba bukatun sai bayani, kowa malam ne.
Amin shehu.
Kowa malam ne. A'a, in an magana akwai wani ilimi da ake kallo shine na wajibi a matsayinmu na musulmi. Da haka in an ce a yi magana akan falalar ilimi, ana nufin ilimin addini, ilimin da za ka sanya za ka bauta wa Allah. To shi ne muke magana a kai. To ilimin da za a sanya za a bauta wa Allah, a malamai sukan ce duka in aka dawo wannan ɓangaren sai a ce to kuma duka ilimi yana yin daraja ne gwargwadon inda zai kai ka. Ilimin da zai sada ka da Allah, ka rayu lafiya, ka je aljanna ko ka je lahira ka samu kyakkyawan sakamako, ka zauna da Allah lafiya a duniya da lahira, to shi ne mafificin ilimi fiye da ilimin da zai kula da lafiyan gangar jikinka. Ko da ibara ukhra in ce ilimin da zai kula da zuciyarka, wadda manzala ce ita ce in ta gyaru duk jiki ya gyaru, in ta ɓaci duk jiki ya ɓaci. Ilmu tazkiya, ilimin saduwa da Allah, shi ne mafificin dukkan ilmoma fiye da ilimin da zai kula da gangar jikinka kawai. Cuta kaza maganinta kaza, in ka kiyaye kaza za ka zauna lafiya, in ka yi abu kaza rashin lafiya kaza zai same ka. Irin wannan ilimin kuma da zai kula da wannan gangar jikin naka ya fi muhimmanci da ilimin da zai koya maka kwalliya. Haka dai ala maratibiha. To a nan za mu yi magana ne akan fifiko na ilimin addini. Shi ya sanya alƙur'anin manzan Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
ayar farko da ta fara sauka a cikin alƙur'ani umarni take da yi karatu. Ikra. Ya ce ma ana biqari'in. Ya sake ce masa ikra, ya ce ma ana biqari'in. Ya sake ce masa ikra, ya ce masa ma ana biqari'in. Duk tsakanin ikra da ikra in ya ce masa ma ana biqari'in, ya ce yakan ɗauke ni ya sani a fuka-fukin shi, fa ghattani hatta balaga minni al-jahd, thumma arsalani fa qala iqra, fa qultu ma ana biqari'in, fa ghattani thaniyata hatta balaga minni al-jahd, thumma arsalani wa qala li iqra, fa qultu ma ana biqari'in. Ana huɗu sai ce masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Anan ya nuna masa wani irin nau'in ilimi yake ce masa karanta. Ba ilimin science ba ne, ba na biology ba ne, ba na agriculture ba ne, ba na medicine ba ne, a'a, ilimi ne na haɗuwa da Allah.
Ilimin addini. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana. Sai aka haɗe duk ilimi kuma a ƙarshe, amma da wanne aka fara? Bismi rabbika, ilimin addini. Alladhi khalaq, sai aka dawo ilimin sanin halittu. Khalaqal insana, a halittun ma sai aka keɓanci ilimin sanin halayyar ɗan adam da ginin jikin ɗan adam. Da haka a nan iqra bismi rabbika alladhi, bismi rabbika ya shigar da ilimin addini. Alladhi khalaq ya shigar da ilimin da zai baka sanin dukkan sarari na sammai, astronomy ne, biology, wannan geography ne da sauransu. Khalaqal insana ya dawo maka ilimin sanin halittar ɗan adam ta hanyoyi guda biyu: psychology, ilimin psychology da ilimin biology. Khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Kai karatu, ubangijinka shine mai girmamawa, wato zai girmama ka in kai karatu. Khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Dukkan nau'o'in ilimomi sai suka shigo nan. To sai mu ɗauka da ilimin da aka fara magana, wahayin Alƙur'ani, umarnin da Allah ya fara wa manzan Allah shine kai karatu. Da a ce akwai wani abu da musulunci ya ba fifiko fiye da ilimi, da shi za a fara gani a wahayin Alƙur'ani. Da yawan ibada ake buƙata fiye da ilimi, da wahayin Alƙur'ani zai fara zuwa da labarin kai ibada ne. Baka ga ba sai da aka yi ikra, sannan da aka jima ya je gida ya ce wa Sayyida Khadija, "Zammiluni, zammiluni." Sai ya ayyuhal muddathir ta zo, qum fa anzir, ko wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, zuwa ƙarshe. Wannan can wahayin farko ya yi maganan ilimi, wannan wahayin na biyu in ka lura maganan ibada yake. An gabatar da ilimi, don haka ilimi ne farko kafin ibada. Baka gaba wata aya da ta tashi sai ta ce fa'alam, fa'alam annahu la ilaha illallahu wastaghfir li dhanbika. Me ta fara da shi? Fa'alam, ilimi. Sai ka yi ilimi ma sannan za ka isa zuwa ga tauhidi, wanda tauhidin nan shine fila mafi girma na addini duka ko? Amma ko shi ba za ka iya isuwa zuwa gare shi ba sai ka yi mai, sai ka yi ilimi. Shi yasa ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika. Daka duk in ka kalli wannan siyaƙin za ka gane cewa ilmi shine mafificin ayyuka kaf. Duk wani aiki ilimi ya haife shi, kowane iri. Shi ya sanya malamai suke cewa ba abin da ilimi zai shiga cikin shi sai ya ƙawata wannan abu, ba abin da ilimi zai fita daga cikin shi sai ya munana wannan abu. Ma kana ilmu fi shay'in illa zanahu. Ilimi bai taɓa zama cikin wani abu sai ya ƙawata wannan abu, kamar yadda in babu shi zai munana wannan abu. Wannan abun kowane iri ne. Da haka wannan umarnin na Allah a kan shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gina addinin shi. Shi ya sanya in ka lura da aka zo Badar, abin da ya faru ya faru, alhamdulillahi, aka kashe manyan kafiri 70, aka kama manya-manya guda 70. Manzo Allah ya kirawo sahabbai a yi shawara. Annabi alaihi salatu wassalam yana da wato automatic izini daga Allah cikin duk abin da ya ga ya dace shine abin da za a yi. Amma dan ya koya mana zamantakewa sai ya ce wa manzan Allah, Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. In dai Annabi alaihi salatu wassalam za a ce ko shi in zai yi abu ya shawara da mutanen shi, shine fa wanda yake cewa Allah ya sanar da shi ilimin farko da ƙarshe, sai ya ƙara masa. Wato da ya ƙara masa, ya ƙara masa abin da baya cikin na farko wanda baya cikin na ƙarshen. Allamani ilmal awwalina wal akhirina wa zadani ilman. To wanda ya san ilmal awwalina wa ilmal akhirina, tare da haka aka ƙara masa minal ilmi ma lam yakun fil awwalina wala fil akhirina, amma haka an ce yayi shawara akan lamari. Yaya ni da kai da mu da aka tashi magana akan mu, wato wanda ba Annabi Muhammadu ba kenan, duk wanda ba manzo Allah ba, da Allah ya tashi magana akan shi akan magana ilimi ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan. A ilimi ba ku da komai sai ɗan kaɗan. Mai ilimi duka Annabi Muhammadu ya ce shi ma riƙa shawara. Ya mai ilimi ɗan kaɗan har ma a zo ga wanda ba ya ma da shi, shi kuma ya ce zai yi gaban kanshi. Wannan an koya mana ne. Manzo Allah ya tara sahabbai ya ce a yi shawara, waɗannan asara ɗin, wato ribatattun yaƙin nan, ya za a yi da su? To shikenan shawarwari. Amma shawarar Sayyiduna Abubakar, wani zai ce kawai Annabi ya ɗauke ta ne don tana ta Abubakar. Sai a ce masa a'a, Allah ya zaɓi mafi ƙwalƙoluwar shawarar da tafi kowace dacewa, sai ya sanya ta a zuciyar Abubakar dan yana Abubakar, dan Allah ya nuna falalar Abubakar. Ba Allah ne ya yi ilhamin kai faɗi kaza ba, kai faɗi kaza. Allah ya yi wa Sayyidina Umar irin ilhamin tashi shawarar, ya yi wa Sayyidina Abubakar irin ilhamin tashi shawarar, ya yi wa sauran sahabbai irin ilhamar tasu shawarwarin. Da Allah ya tashi ɗaukar shawara mafi dacewa, sai ya sanya ta a zuciyar sahabi mafi girma, shine Sayyiduna Abubakar. Atiqun fahu khairul wara ba'da rusulihim. Menene shawarar Abubakar? Shine a nemi waɗannan sahabban da waɗannan kafiran da aka kama, duk wanda yake da wani ilimi na rubutu da karatu. Dalili shine matakin farko na ilimi. Shi ya sanya Allah da ya tashi a cikin wannan ayoyi biyar na farko sai ya faɗa mana da ya ake samun ilimi. Za ka kwanta ne kawai ka yi bacci sai Allah ya maka ilhama? Sai ce a'a, allama bil qalam, allazi allama bil qalam, bil kitaba wal qira'a. Wannan shine abin da sai na Abubakar ya ce to a ɗauki duk sahabin, duk kafirin da ya iya karatu da rubutu, a ƙirgo 'ya'yan sahabbai mutum 10, a bashi a ce ya koya musu wannan ilimin rubutu da karatu. In suka iya, ya fashi kanshi ya tafi. In ya so wanda baya da wannan ilimin, to shi sai an anshi kuɗi a hannun shi saboda a yi tanadi. Sai na wanda ya ce duk a kyala wannan maganan ilimi, mu koya musu da kanmu mana. Sai na Bakar sai sam ba zai yiwu ba, saboda kaga wannan abin da ya faru a Badar yana gaya maka rayuwar mu sai ta zama ba lokacin ma da za mu iya zauna mu ce za mu koya yawa karatu. Kullun cikin shirin jihadi kawai. Dan abin nan ba abu ne da zai yiwu a ce kawai an yi haka a Badar ba mutanen nan sun ƙyale mu. Yaƙi kawai an buɗe ƙofa ne. To kullum mun tafi yaƙi, mun dawo yaƙi, muna shirin kare gari, muna shirin fita wani yaƙin, ba lokaci. Da haka wannan ba maganar mu zauna mu koya musu ba ne. Sai na ce to maganar da kace an shi kuɗi a hannun sauran waɗanda ba su da karatu don a yi tanadi, yau da muka zo Badar muka yi nasara, tanadin ne muke da shi? Inda tanadi ne yau za mu yi nasara? Ya ce a'a, wannan daban, amma daga yanzu lalle wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. To dai abinda kawai mahallin shahidin da nake so in faɗa a nan shine wannan ilimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kan shi ya gina al'umma. Shi ya sanya da aka zo da shawarar da ta shafi ilimi, nan da nan ya anshe ta. Al'umma ba za ta taɓa ci gaba ba sai ta ba ilimi muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi bisharori da yawa akan masu ilimi a ingantattun hadisai. Ya isa idan na faɗi hadisi ɗaya, ya isa ya nuna mana wannan martabar, ba malami ba, mai neman ilimi kawai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku ne suke shimfiɗa masa fuka-fuki. Wa innal mala'ikata latada'u ajnihataha ridan li talibil ilmi ridan bima yatlubu. Mala'iku sukan shimfiɗa fuka-fukinsu ga mai neman ilimi saboda yarda da abin da yake yi. Ƙarshen su nuna wannan abin ya haka ya dace ya zama. To ya zatanka da wanda ya karantar da shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ma wani sahabi, ya ce la an taghduwa fatu'allima ayatan khairul laka min an tusalliya mi'ata raka'atin nafilatin lillahi tabaraka wa ta'ala, wala an taghduwa wa fatu'allima baban min al-ilmi khairul laka min an tusalliya alfa raka'atin nafilatin lillahi tabaraka wa ta'ala. Yace ka tashi da safe ka yi sammako, ka tafi inda ka san in ka je za ka koyi aya ɗaya. Wannan zuwa koyan aya ɗaya ɗin ya fi ka samu lokaci ka zauna kana sallah, ka yi biyu ka sallame, ka yi biyu ka sallame, sai ka yi raka'a 100. Wanda ya je ya koyo aya ɗaya ya fi ka kai da ka yi raka'a 100. Ya ce ka tafi ka je ka koyi babi ɗaya na ilmi ya fi ka zauna ka yi raka'a 1000, raka'a 1000. Me wannan ke nuna mana? Ina mai da mu farkon karatunmu cewa ibada tana bin bayan ilimi ne. Hadisin can na mutumin da ya kashe mutum 99 yana neman tuba ya ishe ka ya nuna maka bambanci ƙarara tsakanin mai ilimi koya yake da mai ibada, duk yawan ibadan shi. To idan har za a yi muwazanan mai ilimi da mai ibada, sai a ce mai ilimi ya rinjaye mai ibada wanda bai da ilimi, ya zatanka wanda ba ilimin ba ibadar? Ai wannan ko awai ba zai zo ba, shi yasa ma ba auna shi da shi ba. An fahimta? Ya je ya nemi a alamu ahalil ard, sai aka nuna masa zahidi mai ibada. Bai yiwu ba. Amma da ya ce a alamu ahalil ard, sai aka nuna masa malam. Bukata ta biya, ya fanshi ran shi, ya fanshi wancan da ilmi. To irin wannan nusus da yawa suna nan. Kai a lahira kanta an gama hisabi, ɗan aljanna ya tafi aljanna. Idan aka je aljanna an gama an zauna, duk wanda kuka samu aljanna iri ɗaya, to akan dawo sai a bambanta ku da girman ilimi. Kun samu a tarago ɗaya a aljanna da kai da abokinka, kuna zaune kana ga kai da shi kamar duk ɗaya ne ko? Sai a ce to shikenan, yanzu kuma za a fara promotion, za a fara ɗaga mutane zuwa sama, amma yanzu da gwargwadon ayoyin da kuka haddace ne. Da ka karanta aya ɗaya, ya karanta aya ɗaya, sai a muku promotion, kun tafi level 1. Ya karanta ta biyu, ka karanta, sai a ce to level 2. Ana nan za a je sai a bambance tsakanin aya da tsakuwa. Aya ka 100, sai ka tsaya a level 100. Kana ji kana ganin in ya karanta ta 101 sai ya yi sallama, to wani kuma sai mun haɗu ko fi ya wuce.
Gaske shi. Sassaka shi.
Gwargwadon inda ya tsaya, gwargwadon wannan abin da ya haddace. Kaga har a aljanna ilimi ya zo ya yi determining bambanci, fifiko. In an ƙara wannan duka, sai Allah Ya tambayi 'yan aljanna, kun ga halin da ake ciki ko? Eh, kun ga wannan ita ce aljanna, to yaya, komi ya muku ko kuna buƙatar ƙari? Akwai wani abu da ya rage kuna so? Da kansu 'yan aljanna za su ce, to kar mu ba da ansa, ya Ubangiji, a ɗan jira mu kafin mu ba da ansa. Sai su yi mitin su ce, mu je mu haɗu mu tambayi malamai, ta iya yuyuwa akwai wani abun da ya rage. Mu dai a ganin mu kamar ba abin da ya rage, amma ta iya yuyuwa akwai wani abu da ya rage wanda mu ba mu san shi ba. Kar mu je mu yi karambani mu ce iya wannan ya isa, alhali kuma akwai wani abu ƙari, mu haramta wa kanmu. Da haka ku zo mu je mu tambayi malamai. Sai a je a tambayi malamai. Da an je an tambayi malamai, sai su ce kun yi kan gado, wa ridwanun minallahi akbar, ku je ku roƙe shi yarda. Kaga ashe har a aljanna matsayin malam daban ne.
Gaskiya shi.
To don haka idan muka kalli wannan, zai zama ya nushe mu da fifiko na ilimi, amma ilimi na addini. To amma mu sani, musulunci bai taƙaitar da mu akan neman ilimin addini kawai ba. Ilimi yakan zama wajibi gwargwadon buƙatar shiga al'ummar musulmi. Kaga yanzu irin wannan rayuwar da muke ciki, to bayan mun je mun yi karatun ƙur'ani mun haddace, mun je mun yi karatun hadisi mun haddace, mun yi karatun fiqihu da usulul fiqh mun haddace, mun yi duk wannan fannonin, a irin wannan rayuwar da muke ciki yau mu al'ummar musulmi a Najeriya da duniya duka, to lallai wajibi ne a kanmu, fardu kifaya, mu nemi ilimin tattalin arziki. A samu musulmi da yawa sun tafi sun yi ilimin tattalin arziki.
Gaskiya shi.
Wajibi ne. Wajibi ne bayan wannan a samu musulmi sun je sun yi ilimin kwamfuta. Wajibi ne a samu musulmi sun je sun yi ilimin tsaro. Wajibi ne a samu musulmi sun je sun yi ilimin siyasa. Wannan ba ilimomi ba ne na 'yan duniya, ko ba ilimomi ba ne na neman duniya, ilimi ne da al'ummar musulmi suna neman shi dole. Idan muka fara da matsalan tsaro, yau idan ka je ka ce a faɗa maka ƙasashen da suka fi kowanne wajen ilimi na tsaro da haɗa makaman yaƙi na duniya waɗanda suke da nukiliya, za ka iske dukkansu ƙasashen arna ne. Ƙila ban haddade ba don ban yi wani dogon bahasi akan wannan ba, kuma ban ma san karatun zai bi da ni ta wannan ba. Da na yi dogon bincike a kai, a ƙasashen musulmi guda nawa ke da nukiliya? Abinda nake zato, ba ya tabbata ba, Pakistan ita ce kawai nake zato a cikin jerin ƙasashen musulmi ƙila tana da nukiliya wanda duniya ta tabbatar tana da shi. Ina zaton Pakistan. Amma in ka ɗauka su Rasha, su China, su Ingila, su America, su Isra'il da sauransu, bayan waɗannan sai wanda ake zargin suna da shirin dan suna da tashar nukiliya ɗin, makamashin, amma ba tabbacin sun ƙera makamin ko ba su ƙera ba, irin su Iran. Kadiba halin da suke ciki. Da haka me wannan ke nufi? Ƙasashen da suka fi ko'ina ilimin tsaro, suka fi ko'ina ilimin sanin ƙera makamai, na arna ne. Yau in aka ce al'ummar musulmi da arnan duniya za a yi fito na fito, ya kake zaton zai faru? To wai su ne Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl, ko mu? Kana nufin yanzu wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli, kana tunanin aje a nemo kwari da baka ne, aje a nemo bindigar a wannan takobi, aje a daure dawakai? A'a, ai mastata'tum min quwwatin shine duk abin da yake na nau'in makamai, wa min ribatil khayli jiragen yaƙi da tankoki. Dole musulmi ne su shiga wannan harkar. Harkar ilimin tattalin arziki, yau duk ƙasar duniya da kaji suna ba da bashi wa ƙasashen duniya da bankin duniya da hukumar ba da lamuni ta duniya, arna ne. Don haka su suke determining ƙarfin tattalin arzikin kowace ƙasa a duniya.
Amma fa resources ɗin suna ƙasashen musulmi, amma ilimin sarrafa resource ɗin ya sanya yau Saudiyyar da ta fi ko'ina mai a duniya ta dawo ta zama 'yar koren Amerika da Ingila, take jin tsoron Isra'ila, saboda an fita ilimin sarrafa arzikin. Wajibi ne musulmi su gane suna bukatan wannan. Ƙasashen da suke sarrafa duniya a siyasance arna ne. Me da me suka fi mu? Ba population suka fi mu ba, ina zato ba tsari suka fi mu ba, ɗabbaka ilimin siyasar suka fi mu. Sai muka dawo mabiyansu dole. Yau saboda ƙarfinsu a siyasa sun ce ba ƙasar da za ta yi shari'ar da Allah ya kawo sai shari'ar da su suka rubuta suka bata. Da me aka ci mu? Da ilimin siyasa. Duk me yasa nake wannan maganar? Ina so in faɗa maka ilimi yakan yi muhimmanci ne gwargwadon buƙatar shi a cikin al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Zaid ibn Thabit, sakataren shi, marubucin Alƙur'ani, ya ce ka je ka koyo ilimin Yahudawa. Ya ce dan ban amince musu akan takadduna da ake rubutawa ba. Ya ce da ke da izinin manzon Allah na tafi, a kwana 15 na koya yaren Yahudawa, a kwana 15. Zaid ibn Sabit, rabin wata. Yau ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama a ƙarshen lamari da ya fara ƙulla hulɗar diflomasiyya da Yahudawa, yakan rubuta takaddu a aika musu, sukan rubuto a kawo mar. Idan ya rubuta da Larabci, in an je wani ba Yahude za a ba ya yi tafinta ya ce ga abin da aka rubuto. In aka rubuto masa da Saryaniyanci, wani ba Yahude za a nemo a ce ya zo ya karanta mai takaddan ta kunsa. Sai ce ban amince musu ba, za su iya mun dassi, abinda ba haka aka rubuto mun ba su fassara mini, abinda ba haka na rubuta ba su canja mini, je koyo. Me hakan ke nufi? Idan al'umma tana rayuwa sai ta zo wata gaba da ake buƙatar wani ilimi, to wannan ilimin ya zama wajibi a kanta. Me yasa nake wannan maganar? Ina so in tuna mana cewa yadda muke ta damuwa da cewa ilimin neman yardan Allah shine Ƙur'ani da hadisi da ilimin Larabci kawai da na Islamiyyat. A'a, a wannan zamanin har a ilimin likitanci, a ilimin tsaron ƙasa, a ilimin tattalin arziki, a ilimin siyasa za a iya samun yardan Allah in dai an shiga cikin shi dan a ƙarfafa addinin Musulunci. Kuma na tabbata yanzu ba karanta Ƙur'ani ƙasashen nan suka fi mu, shi yasa suka danne mu, ba masu karanta shi. Wannan ilmomin da muka yi tagafuli da kansu, muke ganin ilimin kayan duniya ne, ba mu gane cewa yanzu Musulunci ya yi ƙarfin da yana buƙatar wannan ilmomin ba. To don haka a cikin jerin ilmomi, wannan kuma yana daga cikin wasiƙar da Shehu radiyallahu anhu ya rubuta wa 'ya'yan shi da almajiran shi da ya tura Azhar da sauran jami'o'in duniya. Ya ce ku tafi ku je ku yi ilimi, amma ba in na ce ku yi ilimi ina nufin kawai ku je ku koyi Ƙur'ani ku haddace kawai ba. Ya ce ba kawai ba ne ba. Ya ce ina nufin ba ina nufin ku je ku haddace hadisai kaɗai ba, ba kawai ba ne, hadisai su ma sun kai. Ba ina nufin ku je ku san ilimin fiqihu da usulul fiqhi da Arabiya kawai ba. Ya ce a'a, ƙari akan wannan, ku je ku koyi ilimin science, ku koyi ilimin geography, ku koyi ilimin biology, ku koyi ilimi har na zuwa duniyar wata. Ya ce ina so in ga kun dawo muni a cikinku akwai malamai masu wa'azi, akwai limamai, akwai alƙalai, akwai majajen da za su iya shiga harkar siyasa, akwai waɗanda suke da ilimin kimiyya. Haka nike so in na zagaya na diba, kowa muna da shi a cikin da'irar faida. To wannan in mun ce ilimi, shi yasa na fara da wancan definition ɗin da fari. In mun ce ilimi, mu kalle shi a da'irar shi mai faɗi. Kar mu yi ta tsuke ilimi kawai mu haddatar da yara Ƙur'ani, mu koya musu Larabci, su san Islamiyyat da ilimin hadisi kaɗai, shi ke nan. Ɓangaren zamani mu bar wa waɗanda ba mu ba. To lallai za mu haddace Ƙur'anin mu kuma dawo mu zama bayinsu. Da Ƙur'anin mu aka muna yi wa wani arne sharar ofis don mu samu abin da za mu ci.
Ya kamata tun da mu muke da Ƙur'ani, shi ya kamata ya zo mana hidima. Amma mu haddace Ƙur'ani, mu haddace hadisan manzon Allah, mu zo muna aiki ƙarƙashin wani ɗan duniya ja'iri don ya ba mu 100,000, 200,000 a ƙarshen wata, ba daidai ba ne. To ya aka yi ya hau wannan muƙamin? Shi kaɗai Allah ya horewa, mu ba za mu iya zuwa ba? Za mu iya zuwa. Hanyar ya bi, mu ma mu bi. Da haka al'ummar mu, mu faɗaɗa da'irar ma'anar niƙaƙin ma'anar da muke ba ilimi tafi haka. Kar in tsawaita akan wannan, nace ina so in taɓa akan kowanne, a dare ya ja sosai. Amma ina fata abin da nake so ya saƙona ya isa a cikin madmunin wannan zancen, an fahimci falala da fifikon ilimi, an kuma fahimci yadda darura take ɗauko ilimin da ba dole ba a baya ta zo ta dawo da shi dole. Lokacin da manzan Allah yake Makka, bai buƙaci ya tura wani sahabi ya je ya koyo sarayaniyanci ba, ba a buƙatar wannan a lokacin. Amma da daula ta faɗaɗa, sai aka ga ana buƙatar irin wannan ilimin. To kullum al'ummar musulmi su riƙa ganin wane ilimi ne ake buƙata a al'ummar musulmi, su tura 'ya'yansu su je su karanta. Abu na gaba da aka ce in magana akan shi shine maganar zamantakewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi da ma waɗanda ba sahabbai ba. Wato kaga a nan ana so mu ɗau wannan darasin mu haska shi a rayuwarmu cikin zamantakewarmu da mu da maƙotanmu da abokan mu'amala. To mu sani gaba ɗaya akan abin da addinin musulunci ya gina mana mu'amala shine kyautatawa. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an, sai ce wa bil walidaini ihsanan, sai ce wa bizil qurba. Anan bari mu yi wa karatun filla filla dan a gane akan me musulunci ya gina mu'amala duka. Wa bil walidaini ihsanan, wa bizil qurba, sai ka sake ɗauko wancan ihsanan ɗin kasa. Wal yatama, ay wa bil yatama ihsanan, wal jari zil qurba, ay wa bil jari zil qurba ihsanan, wa bil jari junubi ihsanan, wa bis sahibi bil jambi ihsanan, wa bin sabili ihsanan. Dan haka gaba ɗaya mu'amala dukkanta addinin musulunci ya gina ta akan kyautatawa ne, akan kyautatawa. To idan muka fahimci mu'amala dukkaninta abin ginawa ce akan kyautatawa, to saƙo na farko da za mu fara isuwa zuwa gare shi ba akan ramuwar gayya ko sakayya ko mukafa'a ba. Sai ka ce maƙocina baya gaida ni, don haka ni ba ruwana da shi, in ya ganni ko magana baya mun, ba shine wajibinka ba. Da aka ce ka kyautata masa, ba ana nufin in ya kyautata maka ba, a'a, ka kyautata masa ibtida'an. Shi in ya kyautata maka ya sauke nashi wajibin ne. Rishin sauke wajibin shi bai determining kuma kai kar ka sauke naka ba. Naka wajibin kawai ka kyautata masa, ko ya kyautata ma ko bai kyautata ma ba. A'a, ba ga inda annabi ya koya mana ba, ya ce ko da wani ya munana maka, ni me nake so ka masa? Ya ce wa ahsin liman asa laka ko liman asa ilaika, wanda ya munana maka shi ma ka kyautata masa. Daka ma'auni na farko kuma na ƙarshe ba ƙari akan wannan, duk wani abu da za a karanta maka akan maƙoci, akan ɗan uwa, akan abokin zamantakewa, akan abokin kasuwa, akan zaka iske duk nassoshin inda duk suka tafi suka dawo nan ne za su dawo da kai. Da haka idan muka riƙe wannan fomular kawai ta ishe mu duk abin da muke buƙata. Ka kyautata wa kowa, ka nemi shi kuma Allah ya yi maka sakayyar wannan kyautatawar, ba wanda ka kyautatawa kake jiran ya yi maka sakamakon wannan kyautatawar ba. Domin inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukuran inna nakafu min rabbina yawman abusan qamtariran. Tunda dan wannan kuka yi, fa waqihumullahu sharra dhalika al-yawm wa laqihum nadaratan wa sururan wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Daka kar ka jira cewa sai ya kyautata ma Sannan ka kyautata masa. Abu na gaba wanda ina yawan faɗin shi a irin wannan, kyautata ma waninka yana dawowa kyautata wa kanka ne. Domin duk mutumin da ka kyautata masa, kake kyautata masa, ka riga ka mallake shi, ka saya zuciyar shi, kai ƙarshe ma za ka iya mai da shi bawanka da ma'anan a lafazi. Wa ahsin liman shi'ita, ka kyautata wa duk wanda ka so, to ka riga ka gama mallakar shi. Ista'abattahu, ka riga ka mallake shi. Don haka lokacin da kake kyautata ma waninka, kamar kana buɗe ma kanka ƙofar zamanka lafiya ne. Saɓanin yadda in ka zauna a cikin al'umma kai ne mai cutar da su, abin da zai faru mafi ƙarancin shi shine, abin da zai faru mafi ƙarancin shi shine ko ba su rama cutar da kake musu ba su cutar da kai, to idan suka ga wani abu na cutarwa ya nufo ka, ba za su taya ka ijewa ba. Ashe kyautata wa waninka kyautata wa kanka ne, muna nama waninka muna wa kanka ne. To kuma sai aka yi arashi daman addininmu na Annabi sallallahu alaihi wasallama akan kyautatawa ya gina kowace irin mu'amala, ba akan jiran an maka kai kai ba. Da haka mu kyautata wa maƙotanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu yuwarrithuhu. Yace Jibrilu bai gushe yana mun a wasiya da makoci ba har sai da na yi zaton ƙarshen karatun zai ce min kai in ma mutum ya mutu makocin shi ne zai gaje shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana zaune sai aka ji yana cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Sai ya ce wallahi wannan ba mumini ba ne, wallahi wannan ba mumini ba ne, wallahi wannan ba mumini ba ne. Sahabbai suka ce wane ya Rasulullah? Sai ce man la ya amanu jaruhu bawa'iqahu. Yace duk wanda har yau makocin shi bai samu aminci daga sharrin shi ba, kullum kana zaune da shi amma kana ji yau ne zai cutar da kai ko gobe, saboda shi ba mutum ba ne mai karamci. Sai ce to wannan ba mumini ba ne. Dan haka ashe in dai har rashin amintar da makocinka zai iya sawa manzon Allah ya cire maka rigar imani, to ashe sai mu gane imani gaba ɗayan shi. Kuma gashi hadisai guda biyu, ko in ce hadisi guda ɗaya wanda suka yi maganan mutane guda biyu, wanda aka ambata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata mace mai yawan ibada amma mai cutar da makota, aka ba shi labarin sallallahu alaihi wasallam cewa ta rasu, sai ce yar wuta ce, hiya finnar. Aka ce ai kuwa dai wajen yawan ibada ba kamanta, sai ce to ai cutar da makocin ne ya kai ta wuta, rashin kyautatawa kenan. Sannan sai aka ba shi labarin wata mata wadda ita kuma ibadarta ba mai yawa ba ne, amma tana zaune lafiya da dukkan makota. Sai manzan Allah ya ce tana aljanna tare da ƙarancin ibadar da aka sifanta ta da shi, amma manzan Allah ya ce tana aljanna. Dan me? Saboda kyautata wa makoci, ta zauna da kowa lafiya. A nan akwai wani abu da ina tunanin da shi zan rufe. Matan mutanen nan guda biyu mata ne aka ambata manzan Allah. Ɗaya sai aka ce masa mai cutar da makota, sai ya ce tana wuta duk ibadarta. Ɗaya sai aka ce mai kyautata wa makota, ta zauna da makota lafiya, sai ce tana aljanna duk da ƙarancin yawan ibadarta. An gane mace. To mu fara tambayar kanmu, ba ana ce mana makoci gida 40 ba, dama gida 40, hagu gida 40, gaba gida 40, baya ba, dukkansu makota ne. An gane wannan? To sai mace, na so a ce lasfikan nan tana yi, kila akwai mata daga cikin gida suna jiyo ne. Sai mace, sai aka ce cutar da makota duk ibada yana kai mutum wuta, kyautata wa makota da zama da makota lafiya duk ƙarancin ibada na kai mutum aljanna. A kula da kyau. Sai aka ce mace tana da kishiya, ga ɗaki ga ɗaki, an ce wanda tsakanin gidanka da shi ma ya kai gida 40 makocinka ne, yana nan yana jiran kyautatawanka.
To ya kuma wadda ba maganan tsakanin gida da gida bane, tsakanin ɗaki da ɗaki ne, bangon ku ɗaya. Sai aka ce an cutar da makoci, kila na gida 20 ne, kila na gida 30 ne tsakani, kila gida 10 ne tsakani, an shiga wuta da yawan ibada. Yaya makociya wadda ba maganan gida bane, ɗaki ne tsakaninku, bango ɗaya ne tsakaninku, kina zaton zaki cutar da ita baki shiga waccan da'ira ba? Duk yawan sallarki, duk yawan ibadarki, in dai kina cutar da kishi yake, to akwai yuyuwar zaki iya faɗawa hukunci ɗaya ko makoma ɗaya da wannan matar. Duk ƙarancin ibadarki, in kina kyautata, dan abin da yasa nake so in faɗi wannan, kishiya a irin zamantakewar da ake, yadda muke auren mata mu haɗa ga ɗaki ga ɗaki, ita ce maƙauciyar farko, saboda ita ba ma maganan gida da gida bane, gidan kuma ɗaya ne. Kuma Ƙur'ani da ya jera waɗanda za a yi wa ihsani, sai da ya faɗi wal jari zil qurba, sai ce wal jaril junubi, maƙoci na fari fari, sai kuma maƙoci na nesa, maƙoci mafi kusa, sannan maƙoci na nesa. An fahimci wannan? To bayan nan, in mun gama da maganar mata, sai mu dawo kai miji, ya kake da matarka? Ke mata, ya kike da mijinki? Matuƙar miji zai zauna ya cutar da matar shi, matar shi ita ce maƙociyar shi ta farko kafin wani. Yana zaton wani zai cutar da maƙocin shi tsakanin shi da shi gida 10, sai matar da tsakaninka da ita shimfiɗa ɗaya ka cutar da ita, baka faɗa wancan tsoratarwar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ba. Ya ke mata, kina jira ki cutar da mijinki ki zaton samun wata rahama daga Allah? Da haka abin da yasa na dawo da mu nan kusa, da yawa in muna maganan makota makota, sai mu fara tunanin wanda ga gidanmu ga nashi, muna mantawa da makotanmu na farko, namban farko da ya zama dole su samu kyautatawanmu, magidanci da iyalin shi, iyali da mai gidanta, kishiya da kishiyarta. Kar mu manta su a lissafin haƙƙin kyautatawa makoci tukuna. Kar mu ƙetare su a kyautatawa, mu je makoci gida na ɗaya, gida na biyu, gida na uku muna kyautata musu, ga abokan zaman mu gida ɗaya ɗaki ɗaya mu kyautata musu ba. Akwai mutumin da ƙila iyalin shi in suka ji dariyar shi a waje ne ko shi da wasu abokai, amma shi da su a gida yadda ka san a me zan ce, wani misali zan yi wanda ya fi dacewa, ya fi ƙarfin a ce soja, don soja ma in ya je gida kila yana dariya. Kamar a ce dogari da wanda ya zagi sarki kawai, ka san dai ba yadda za a yi dogari da wanda ya zagi sarki dogari ya mai dariya a wannan yawwa. To kar ka zama tsakaninka da iyalinka a gida irin wannan mu'amala ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan zauna a gida yayi mu'amala da iyalin shi, yayi kyautata musu, a yi fira, a ba su lokaci, a yi wasa, a yi dariya. Ya ishe mu dai da girman darajar manzon Allah da yawan shekarun shi, kimanin shekara 50 da wani abu, yana approaching 60, ya kalli Sayyida Aisha ya ce mata mu yi tsere. Aka yi tseren gudu. Menene wai a zaton ka me wannan fiƙihun? Ya fahimci ita a matsayinta na ƙaramar yarinya irin wannan abin shine za a mata ta ji daɗi, sai ya yi tanazuli zuwa ga wannan mustawa ɗin don ya faranta mata rai. To haka ake so idan ana maganan makoci makoci makoci, bayan haƙƙin da ke wannan, to ko mu fara tuna cewa wannan kyautatawar mu faro ta tun daga gida. Wal jari dhil qurba wal jari junubi was sahibi bil jamb, kafin ka je duk inda zaka je. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya mana tawfiki, ya bar mu a cikin masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ba mu ikon koyi da Annabi alaihi salatu wasallam cikin dukkan ayyukan mu, albarkan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wannan mazauni da aka shirya, waɗanda suka shirya shi Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan gida Allah ya ƙara albarka a cikin shi, daman gida ne mai albarka, to Allah ya ƙara albarka a cikin shi. Kuma akwai wani abu da a kullu tuyuri ala menene ake cewa, kowane tsuntsu kukan gidansa yake. Kusan kullun zaka ga a maudu'in da masu gidan nan suke zaɓa shine ilimi, ilimi, ilimi.
Saboda daman shine abin da sai gada akan shi suke kullum kishin su akan wannan ne. To muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara yin riko da hannayen masu gidan nan, ya tabbatar da su akan abin da suka gada, ya ƙara albarka a cikin ilimin su, ya sanya ya zama ilimi ne na tsoron Allah, ilimin da zai amfane su, ya amfani al'ummar musulmi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna fata abin da Shehu radiyallahu anhu yake ya faɗa wa Shehu Yahuza Zaria cewa kabiruhum habibuna Yahuza qad faza man kana lahu tilmiza. E, babban mutanen Zaria shine wannan masoyin namu, shine Shehu Yahuza. Yace duk wanda ya zama almajirin Shehu Yahuza karfaza, ya riga ya rabauta. Muna fata yadda Shehu yayi waccan zamana, muna fata za duk wanda ya zama ɗalibin gidan nan, shi ma Allah ya sa ilimin shi zama mai amfani, mai albarka, wanda zai amfana ya amfanar, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sassaka shi.